Akwai wanda ya aiko wasu tambayoyi daga Saudiya, ya ce suna bibiyan karatun, ya tura min ta WhatsApp. Ya ce zan iya yin tsarki da ɓawon rake? To asali dai abin da ake kira wannan shine gogewa kenan ko? Asali ana yi ne da hoge ko dutse ko marmara ko duk wani abu, in ji Malikiya, wanda ba muhtaram ba, ba kuma abinci ba, ba mai kaifi ba, ba mai cutarwa ba, mai tsada ba. Kenan ba za ka yi da kuɗi ba tunda suna da tsada, ba za ka yi da wuƙa ko kwalba ba saboda tana da kaifi, ba za ka yi da gwal ba saboda yana da tsada ko? Amma duk wani abin da yake munƙin ɗahir, in baka samu ƙasa ba, duk wani abin da zai tsaftace maka jikinka kuma ba a jikin kuma garin wani ba, suka ce duk sun kawo ƙa'idodi, wannan za a iya yi. Zan iya tsarki da ƙashin naman akuya? Ƙashi ga baki ɗayansa ba a yin tsarki na abin nan da shi ko? Istinja'i ko ba a yi da shi, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba a yi da ƙashi saboda guzurin ‘yan uwanku ne aljanu, ko ba a yi da turoso, kashi kenan na dabba, saboda shi kuma dabbobinsu suna amfani da shi. Da haka waɗannan guda biyun ba a yi. Za ku ci tambayin ba irin taku bace saboda daga can take. Zan iya yin tsarki da kashin naman raƙumi, ƙashin naman raƙumi? Shi ma amsa ɗaya ce da wancan. Zan iya yin tsarki da ƙashin naman saniya? Shi ma ba a yi da na naman saniya, ba a yi da na naman raƙumi, ba a yi da na naman akuya, da duk ma ƙashi gaba ɗaya. Zan iya yi da ƙashin naman kifi? Shi ma ba a yi da ƙashin naman kifi, da duk ƙashi gaba ɗaya ba a yi. Zan iya da takardar littafi? Idan takardar littafin ba rubutu a jiki, za a iya yi, saboda ta iya wa rubutu ka a samu sunan Allah ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani abu na musulunci ko wani abin da shari'a ta ce a girmama. Zan iya yi da fatar buzu? Fata kenan, fata ma ai daga jikin wata dabbar take, kaga kenan ba za a yi da ita ba ita ma. Sannan zan iya yin sallah babu tufafi a jikina? Wanda zai sallah ai dole ne ya rufe tsiraici ko? Saboda haka tunda wajibi ka rufe tsiraici, kaga dole ka sa tufafi a jikinka, ba za ka yi sallah tsirara ba sai in baka da riga kwata-kwata kuma babu ita a gurin. Zan iya yin sallah da tufafi mai ba haya a jiki? Ba za a yi sallah da tufafin da akwai ba haya a jikinsa ba, domin ba haya najasa ne. Wajibi ne ko mutum zai sallah ya kauda najasa daga jikinsa da tufafinsa da gurin da zai sallah. Zan iya yin sallah wanda akwai fitsari a jiki? Shi ma ɗaya ne. Ba za ka yi sallah da tufafi da akwai fitsari a jikinka ba, domin fitsari najasa ne, dole ka wanke a jikinka da tufanka da gurin sallarka. Zan iya yin sallah da tufafi mai ba haya a jiki? Shi ma dai haka ne, ba haya najasa ne, da haka ba za ka yi sallah a jikinka akwai ba haya ba, domin ba haya najasa ne, kuma wajibi ka tsarkake jikinka da tufanka da gurinka daga ba haya. Zan iya yin sallah da tufa mai jini a jiki? Jini kala-kala ne. Akwai jinin da yake najasa ne ittifaƙan, kamar jinin al'ada. Akwai jinin da ba najasa ba ne ittifaƙan, kamar jinin dabba da muke yankawa. Kaga jinin nata ana zubarwa, amma wanda ke jikinta, uhlallana damani wa maitatani wa damani ko? An halatta mana mushe biyu da jini biyu. Kaga zuciya da hanta da saifa da akwai jini a jikinsu. Na cikin tsoka ɗin ma ai zaka ga akwai ɗan jini a ciki. To wannan kaga ba matsala. Zan iya yin sallah da tufafi mai hoto a jiki? Akwai Imamul Bukhari da sauran wasu malamai suna ga ɗaki mai hoto da riga mai hoto in kai sallah a ciki ta ɓaci. Wasu malamai suka ce makaruhi ne, wasu suka ce haramun ne. Haramun ne kai sallah a ɗakin da kake akwai hoto ko a jikin rigarka akwai hoto.
Malamai suka ce makaruhi ne kai sallah a ɗakin akwai hoto ko a jikin rigarka akwai hoto. Na uku suka ce sallar ta ɓaci idan kana sane kai sallah a jikinka akwai hoto na mutum, na abu mai motsi, ko a cikin ɗakinka. Hujja suka ce hadisi na Aisha. Annabi alaihi salatu wasallam ya ga ta sa labule a tagarta, a jiki akwai hoton tsuntsu, ya ce ki matsar min, ki kwashe min, ki cire min wancan labulen naki, domin surarsa bata gushe ba tana bujiro min a sallata. Da kuma lokacin da aka kawo masa riga daga wani sahabi, ya ce ita ma a mayar masa da ita, sura da ke jiki ga abin da take. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai cutu da wannan ba, amma tunda koyarwa yake yi, dole ya gaya maka abin da kai zaka kauce dan ka samu aljanna. Zan iya yin sallah da harami kafaɗa ta a waje? Asali sallah a rufe kafaɗa, amma asalin tsiraici daga cibiya ne zuwa gwiwa. In ka rufe nan, in nan ya rufe shi kenan. Amma akwai hadisin da ya ce kan mutum ya sallah laysa ala atiqihi minhu shay'un, dole sai ya rufe kafaɗarsa. Da za ka gaban Allah ai bai kamata ka tafi a haka ba. Zan iya yin sallah da riga mara hannu? Wacce kenan? Singileti. Wannan za ka ga dama gayu suna cika mana masallaci wasu lokuta da irin wannan rigunan. To kaga, amma ka ce masa ba kana son ya gidan wancan ba, to zo mu je wajen babanta haka, sai ce a karawar kalla, bari dai a samo riga mai dan kyau da Allah a sa. To za ka wannan ba daidai ba ne. Duk abin da ya shafi musulunci mu dinga yin sa da kyautatawa. Ko da malamai fuqaha sun kalli abu sun ga akwai sauƙi, to akai kuma zaka girmama Allah ne. Zaka ga ganawa da Allah ka tafi a haka. To Allah ya ba mu kiyayewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.